Ni gaskiya matashiyan ma zan fi wa godiya tun da ita ta yayata mu.
Hankali ya kwanta, wancan karan mun yi korafi harka ta ruwa, to alhamdulillahi ruwa ya samu tsakani da Allah, kuma idan ku ya gane mu.
Yau yanzu ruwa ya samu ko ina, alhamdulillahi. Mune Allah godiya, mune maku.
Tun da muke a rayuwarmu, wallahi ba mu taɓa sanin za mu kai matsayin haka ba. Muna da rayuwarmu ga wannan abu da aka yi mana na alkhairi.
Yau Musa Umar wannan wanda ya ana aiki, Allah saka mai alkhairi.
Mutanen nan da kuke gani su ne mazauna ƙauyukan garuruwan Kuku, Baje, Gwalaida da wasu yankunan da ke tsananin matsalar ruwan sha a baya, waɗanda muka bayyana muku a ranar ruwa ta duniya na shekara ta 2021. Bayan sakin faifan bidiyon da muka yi yayin da muka zaƙulo halin da mutanen nan ke ciki, waɗanda suka bayyana tare da ganewa idonku halin da suka daɗe suna fama da shi na matsalar ruwan sha. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaɗu bayan ganin bidiyon tare da umartar ma'aikatar samar da ruwan sha ta ƙasa domin yin aikin gaggawa yadda za a rage musu raɗaɗin wahalar da suke ciki. Hukumar samar da ruwan sha a Najeriya ƙarƙashin ministan ruwa Injiniya Suleiman H. Adamu sun yi aikin gaggawa jim kaɗan bayan ganin halin da mutanen ke ciki na tsananin wahalar samun ruwan sha. Tawagar Matashiya TV ta ziyarci dukkanin wuraren da aka samar da waɗannan rijiyoyi guda biyar waɗanda suke a mabambantan wurare kamar 'yan guda, Baje, Madaka, Kuku Agalawa da kuma Gwalaida, kuma a nan ne rijiyar nan take kwalli ɗaya tak wadda suka ta'allaka da ita a baya. Aƙalla manya-manyan rijiyoyin ruwa aka samar guda biyar a tsakanin yankunan, kuma dukkaninsu masu amfani da hasken rana domin sauƙaƙawa halin da mutane ke ciki. A sakamakon haka, wasu daga cikin mutanen da muka zanta da su a baya ke nuna farin cikinsu da godiya ganin yadda a wannan lokaci gwamnatin tarayya sukutum ta san da zamansu tare da kulawa da su.
Wa'anda bakin duk wanda ya sa hannu aka yi wani abu, Allah saka mai da alheri. Kaga yanzu fate-fate, ɗan dambu da yar tafasa muna ci hankali kwance.
Amma gaskiya yanzu ruwa kam alhamdulillah ya samu. Kashin muna cikin 'yan tsiraru har mu shugaban ƙasa har ya san da mu, har aka taimaka mana. Da muna shan ruwa da mu da dabobi da jakai da shanu da raƙuma da kannuka muna sha, amma yanzu alhamdulillahi ruwa ya samu. Gaskiya mun gode, tun da yanzu tsakanina ga Allah har na samu lafiya. Da kaina ina jin na taɓa gaya muku ba ni da ko gashi a tsakiyar kaina, amma yanzu gashi ya samu a kaina. Yara na guda bakwai ɗin nan da suke zuwa ɗaukar ruwa, alhamdulillah na tura su makaranta. Matata kuma da ta ke ɗaukar ruwan nan yanzu ta samu ta koma yin fura.
Hankali ya kwanta, wancan karan mun yi korafi harka ta ruwa, to alhamdulillahi ruwa ya samu tsakani da Allah, kuma idan ku ya gane muku. Injiniya Suleiman Adamu, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri. Shi ma da ya jajirce aka umarce shi kuma ya zo ya aiwatar, dan wasu ana umarta su ba kuma sa aiwatarwa.
Mun gode wa Allah, mun gode wa dukkan wanda suka yi mana wannan aiki, alhamdulillah mun gode musu. Allah ya saka musu da alheri. Dukkan wanda ya man dalilin yin wannan abu, to mun gode masa.
Yau Musa Umar wannan wanda ya ana aiki, Allah saka mai alkhairi, saboda muna cikin wannan yanayi na wahala na ruhin ruwa, kuma ku kun gani gashi Allah ya taimake mu. Mun samu gashi muna sha, muna ba dabbobin mu, muna ta yafi ma ga kun gani muna ta yi.
Sakamakon da muna cikin wani yanayi na ruwa wanda yake yana rage mana ibada, yana rage mana zuwa makarantun yara. Amma yanzu alhamdulillahi, alhamdulillahi, cikin minti 1 zuwa 2 kan wannan aiki da mana, Allah ya biya mana buƙata.
Da wannan rijiya guda ɗaya gare mu, in ka zo ka sa layi sai kai kwana 2 kwana 3 baka sami ruwan sha ba. Amma yanzu alhamdulillah cikin minti 5 minti 6 kai cikin saƙon ma an ka zo za ka sami ruwa ka sha.
Sunana Abdullahi Shaibu daga cin garin Kuku. A baya mun tsinci kanmu a wani yanayi mara daɗi. An sa mana kawunan famfo, duk inda ka ga dama za ka je ka murɗa ka ɗebi ruwanka. Mutane kuma sun samu kwanciyar hankali, sun samu nutsuwa. Mun wa matashiya godiya, kuma sannan shi ma ministan ruwa mu ne masa godiya.
A ɓangaren gwamnatin tarayya, ministan ruwa Injiniya Suleiman H. Adamu ya ƙaddamar da buɗe wannan famfuna masu amfani da hasken rana guda biyar a ranar Alhamis 15 ga watan Yuli na shekara ta 2021. Tawagar ministan ta ziyarci wannan waje don ganewa idan su halin da ake ciki da kuma mafitar da aka samar cikin gaggawa kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarni. Injiniya Suleiman H. Adamu ya yi jawabi kamar haka.
Wani bidiyo da ya dinga yawo a cikin duniyar gizo wanda ta nuna muna wasu ƙauyuka suna bayani kan irin wahalar ruwa da suke ciki, kuma suna roƙon a zo a tallafa musu saboda sai sun tafiya wajen mil nawa kafin zai samu ruwa, za ga rijiya da wato daga hotunan ne da wannan bidiyo da aka abin nan, to abu ya sosa mana rai ƙwarai da gaske.
Wanda kuma ya sosa shugaban ƙasa rai, saboda haka ya umarce mu da a zo a san yadda za a yi a tallafa wa wannan bayan Allah da aka ga cikin kuncin da suke ciki na rashin ruwa. To shine aka zo wanda muna da muka yi wato aikin gaggawa, emergency, aka sa aka zo aka yi, aka ga inda abin ya fi tsamari, rijiyoyi da na sola, rijiyoyin burtsatse da kuma famfon sola. To shine kuma na san an gama aikin tuntuni, an kawo mun hotuna na gani, amma na ce ni ma ya kamata in zo in gani da kaina in tabbatar da cewa wannan ayyuka an yi. Kuma na zo na gani, alhamdulillah na gamsu, kuma na tabbatar cewa lallai an ji jiki a nan wajejen gaskiya, ko ana kan jin jiki ma.
Sannan ya ja hankalin mutanen yankin don ganin sun kula da famfunan ruwan da aka samar musu na zamani masu amfani da hasken rana domin samun sauƙin halin da suka shiga a baya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.